Taskar labarai. Mai saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wata siffa ta ɗan aljanna. Da yake kuma Talatar nan ce rana ta uku cikin bukukuwan sallah ƙarama, za ku ji yadda Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya kai ziyarar ban girma fadar mulki da ke gidan gwamnatin Kano. Idan kuma shirin na Taska ya leƙa makwabtan jihohin Kano, jihar Jigawa da kuma jihar Kaduna, za ku ji yadda masarautunsu ke ci gaba da bukukuwan sallah cikin kwanciyar hankali da lumana. Muna nan tafa da rahoto kan yadda take kasancewa a shagulgulan sallar ƙarama da ma yadda rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta haramtawa Sanata Natasha zuwa mazaɓarta domin gudun haifar da hatsaniya. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafi ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
Rabbana ya ƙara yi masu tara, kadimul hadisi na Gerawa.
Shugaban rukunin daraktocin Gerawa Group of Companies da suka hada da Gerawa Rice Mills da Gerawa Oil Mills da kuma Gerawa Global Engineering Construction GMD, Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa, na farin cikin mika saƙon barka da sallah ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ɗaukacin ma'aikatan kamfanin da abokan mu'amalar kasuwanci, malamai, 'yan kasuwa, 'yan jarida da kafatanin al'ummar musulmi, da fatan Allah ya maimaita mana. Wannan saƙon goron sallah ne daga shugaban rukunin daraktocin Gerawa Group of Companies GMD, Alhaji Ibrahim Muhammad Gerawa.
Girgije makunshin alkhairai, baba arzikinka na Allah ne, Rabbana ya ƙara yi masu tara, kadimul hadisi na Gerawa.
Abba ne gwamna na na Madugu sahabina.
Farin gida Yayi mun gani.
Dan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar karamar hukumar Karaye, Injiniya Ahmed Ibrahim Karaye, na farin cikin mika saƙon barka da sallah ga madugun ɗarikar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da mai girma gwamnan Kanawan Dabo, Alhaji Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da mai martaba sarkin Karaye, Alhaji Muhammad Maharaz, da mai girma hakimin Karaye, Alhaji Abdullahi Aminu, da kakakin majalisar dokoki na jihar Kano, Right Honorable Jibril Ismail Falgore, da kafatanin 'yan majalisu, da kwamishinan aikin gona na jihar Kano, Dr. Danjuma Mahmud, da MD na Kasko, da MD na Nada, da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano, Dr. Hashimu Suleiman Dungurawa, da shugaban jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Karaye, da shugaban karamar hukumar Karaye, Alhaji Haruna Safiyanu Karaye, da mataimakinsa Honorable Wadana Babu Tudun Kaya, Zannan Karaye, da kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, da Honorable Shehu Emedi, da jagoran jam'iyyar NNPP na Karaye, Alhaji Nafi Nafsan, da ciyaman na Kokas, Alhaji Basiru Wada Karaye, da ɗaukacin al'ummar jihar Kano, da fatan Allah ya maimaita mana, Allah ya sa a bukukuwan ƙaramar sallah lafiya. Wannan saƙon goron sallah ne daga ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar ƙaramar hukumar Karaye, Injiniya Ahmed Ibrahim Karaye.
Da karkara da birane babu inda baya bawa Abba suke ba, yayi gaskiya.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Kamar kullum, shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wata siffa ta ɗan aljanna. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rane haɗa mana.
Wannan siffa ita ce ba zai yarda ya sa a zubar da jini ko a doki wani ba, domin kada ya je lahira a yi biyan bashi da ladan ibadunsa a tunkuɗa shi wuta. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa sahabbansa, "Kun san mara komai?" Sai suka ce, "Mara komai a cikinmu, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine wanda ba shi da dirhami ko wani abin amfani," kamar da Hausa ka ce mara ko kwabo.
Kuma mara abin da zai sayar ya samu kuɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mara komai a al'ummata shi ne wanda za a zo da shi ranar alkiyama, ya yi azumi da sallah da zakka, amma ya zo ya ci mutuncin wancan, ya yi wa wancan ƙazafi, ya ci dukiyar wancan. A wata ruwayar ba ta Bukhari da Muslim ba, ya daki wancan, ya zub da jinin wancan, sai a zaunar da shi, sai a yi sakayya ga wancan da ladan ayyukansa, wancan ma a bashi ladansa. Idan ladan ayyukan suka ƙare kafin a gama biyan bashi, sai a ɗebo zunuban waɗanda ya cuta ɗin can a lafta masa a kai shi wuta. Wannan ce ta sa duk ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah lafiya baya yarda ya ci mutuncin wani ko ya zub da jininsa, domin ya san lahira gaskiya ce. A shirinmu na gaba, idan Allah ya amince, za mu kawo muku siffa ta biyu ta ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah lafiya. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To Malam, Allah ya bada lada, ya kuma sa mu dace. Kasancewar Talatar nan ce yake zaman rana ta uku a ci gaba da bukukuwan sallah ƙarama, wadda bisa al'ada Sarkin Kano ke kaiwa gwamnan Kano ziyarar ban girma zuwa fadar gwamnatin jihar Kano. A Talatar nan ce dai, Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya kai ziyarar fadar mulkin Kano, inda ya gana da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da 'yan majalisar zartarwar jihar Kano da 'yan majalisar dokokin jihar Kano da shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano da ma sauran manyan baƙi. Har ma kuma a yayin taron, mai martaba Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya gabatar da jawabi kamar haka.
Ba kowa ba ne Ubangiji yake jarrabawa da ya bar mukami kuma ya dawo da shi, saboda haka godiya tilas ce. To idan an godewa Allah kuwa, tilas a godewa mutanen da suka zama sila. Mai girma gwamna, zan fara da shugaban majalisa da 'yan majalisa da suka kawo doka, sannan na zo kan gwamnati da ta amincewa doka. Kuma zan ci gaba da godiya saboda daga ran da muka dawo Kano har yau, duk abin da gwamnati za ta yi wa masarauta na kare martabata da dawo da martabata. Muna godewa gwamnati yadda ta tsaya kan harkar ilimi da harkar noma da taimakawa manoma, saboda a wannan lokacin babu abin da mutanenmu suke buƙata irin sauƙin abinci, sannan ingantacciyar lafiya da ilimi. Muna tabbatarwa gwamnati da mu da hakimanmu da dagatanmu da masu unguwanninmu a shirye muke a ko da yaushe mu yi dukkanin abin da ake buƙata wajen taimakawa a samu isar da manufofin gwamnati ga al'umma. Muna kira ga al'umma su ci gaba da ba wa gwamnati haɗin kai akan abubuwan da ta sa gaba.
A nasa jawabin, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya jaddada aniyar gwamnatinsa na sauke nauyin da aka ɗora mata tare da tallafawa masarautar Kano domin hidimtawa Kanawa.
Muna tabbatarwa da wannan masarauta a ƙarƙashin mai martaba sarki za mu ci gaba da yin duk abin da ya kamata na kyautata ma al'umma, musamman kan yadda mai martaba ya magana, ɓangaren ilimi, ɓangaren kiwon lafiya, tsabtace muhalli da abubuwa da yawa, tallafi ga matasa, sama musu ayyukan yi. Za mu ci gaba da wannan. Duk waɗannan ba sai mun yi bayani a ina muka fara kuma a ina muka tsaya yanzu.
Tun da farko dai a yayin taron, masanin tarihin nan Farfesa Naniya na Jami'ar Bayero da ke nan Kano ya bayyana cewa ziyarar da sarkin na Kano ya kai fadar gwamnatin Kano ziyara ce mai tarihi da akan kai wa gwamnan Kano ko kuma resident tun zamanin masu fararen kunne, wadda aka fara a shekara ta 1903.
Sarkin Kano Muhammad Sunusi, wanda a lokacinsa a dai sani a zahirance duk fada, duk gidan sarki ba mai iliminsa. Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu ɗan Sarki Kano Abdullahi Bayero. Sarkin Kano Abdullahi Bayero ɗan Sarki Abbas. Sarki Abbas ɗan Abdullahi Maje Karofi. Kun haɗa a nan wajen. Abdullahi Maje Karofi shine ɗan Ibrahim Dabo.
Kai jikan Ibrahim Dabo, shi ma jikan Ibrahim Dabo, idan kun haɗa kanku me zai gagari Kano?
To wannan kenan. To a daidai lokacin da sallar ke cika rana ta uku, wakilin Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman ya zagaya ƙwaryar birni inda ya jiyo mana yadda take kasancewa a ci gaba da shagulgulan bikin sallar ƙarama.
A bisa al'ada, a duk lokaci irin wannan jihar Kano na cikar kori da baƙi daga ko'ina a faɗin ƙasar nan da ma maƙwabta, inda baƙin kuma suka haɗar da masu ƙananan sana'o'i da masu yawon buɗe ido, da kuma masu gudanar da sana'o'i ƙanana. Sai dai kuma a wannan karin batun ya ɗau salo inda wasu daga cikin masu sana'o'i suke kokawa da ƙarancin ciniki bisa ƙarancin jama'a a kan tituna.
Gaskiya sai a hankali, sai dai kawai sai dai an gode Allah, amma dai ba kamar yadda aka saba ba.
Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Gulli Kunya.
To yanzu kamar wannan sana'ar taku ta a daidaita, kuna ga wannan hawan da ba a yi ba bai taɓa maku sana'ar taku ba?
Eh, gaskiya zan ce ya taɓa, sakamakon saboda garin ma ba ma mutane gaba ɗaya. Da za ka ga idan ana hawan nan mutane barja ko ina kai mutane fasinja ne a kai kanan a kai nan a kai nan, za ka ga garin ya haɗu ya yi cunkus da mutane, yan wasu jihohin ma suna shigowa domin dan su ga wannan hawa. To yanzu kuma gaba ɗaya garin ba kowa ma, gaba ɗaya na kasan ba sallah ba abu.
A nasu ɓangaren wasu 'yan mata da Taska ta yi tozali da su sun alaƙanta ƙarancin samun kuɗin barka da sallah da rashin hada-hadan al'umma a wannan sallar. Inda suka ce a wancan lokacin in an yi hawan sallah sukan yi samari guda 10 ko ma fiye da haka, amma a wannan sallar saurayi ɗaya ne ya ba su barka da sallah sakamakon rashin hawan da ba a yi ba.
Gaskiya a wannan sallar da ba a yi hawan sarkin ba, amma dai an yi ba armashi, saurayi ɗaya ne, amma kuma in an kai da ina yin 15 zuwa 10. Gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuɗin kunshin da na ma ko biya min ba a yi ba yanzu ba sai a zan yi ba.
Shi ma ɓangare na dai gaskiya hakan take. Saboda mun fito gashi mun zo amma ba kuɗin transport. Sai dai kai zaka taimaka.
Sai dai wani abu da Taska ta lura da shi shine an samu wadatar tsaro da zirga-zirgar al'umma cikin lumana a yayin bikin na sallar. To mu dai a nan fatanmu Allah ya ƙaro mana zaman lafiya a wannan jihar tamu. Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To Abdul, Allah ya maimaita mana ya kuma taimaki Kanawa. To idan kuma shirin na Taska ya leƙa can babban birnin tarayya Abuja, al'ummar Adzata da ke yankin Kurodu a babban birnin tarayya Abuja ne, rahotanni ke bayyana yadda wasu fusatattun matasa suka ɗau doka a hannunsu ta hanyar hallaka wani matashi da ake zargin ɓarawo ne. Majiyar Taska ta rawaito cewa da misalin ƙarfe 6:50 na maraice ne waɗanda ake zargin suka yi wa matashin tara-tara yayin da suke zargin ya tsallaka wani kango domin satar wasu kayan gini, inda suka yi ta jibgarsa har sai da rai ya halinsa. Ko a ranar 27 ga watan Disambar shekara ta 2024 ma da ta gabata, sai da wasu fusatattun matasa suka ɗauki matakin ƙone wasu ɓarayi da ake zargin sun addabi yankin da 'yan sace-sace. Kawo yanzu dai kakakin rundunar babban birnin tarayya Abuja, SP Ade Josephine, bata ce komai ba dangane da faruwar lamarin. Mai saurare, kada dai ka sha'afa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
Injiniya Awwal Ado Ungwaggo, dole na gaishe ka. Sannan DPM Tsanyawa, kai mutumin kirki na Madugu Dan Musa.
Daraktan mulki da kuɗi na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Auwalu Ado Ungogo, a madadinsa da iyalansa na yi wa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da mai martaba sarkin Kano Khalifa Malam Muhammad Sunusi na biyu, da kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Tajo Usman Zaura, barka da idin sallah da fatan Allah ya karɓi ibadunmu. Haka zalika Injiniya Auwal Ado Ungogo na mika saƙon barka da sallah ga shugaban ƙaramar hukumar Tsanyawa, Honorable Abdullahi Ishaq 'Yan Awaki, da shugaban ƙaramar hukumar Ungogo, Alhaji Tijjani Amiru Rangaza, da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungogo, Honorable Aminu Sa'adu Ungogo, da al'ummar ƙaramar hukumar Ungogo da ma na jihar Kano baki ɗaya. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu ya sa muna cikin 'yantattun bayi. Wannan saƙon barka da sallah ne daga daraktan kuɗi da mulki na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Auwal Ado Ungogo.
Kwankwasa ka zama jagora a ƙasar mu, babu kamar baba.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito, amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Eh, tabbas shahararren kamfanin nan mai suna Bialash shi ne kawo muku tallafi domin magance lalacewa, su kurkucewar, taɓarɓarewar gashi, inda ya kawo muku ingantaccen man gashi mai suna Bialash da sanya gashi ya laushi, lukui luwi, lumus tubus, kuma ya tsaye, tsini, ya tsere tsananin tsawo. Bialash ya dace da tsofaffi da 'yan mata da zawarawa da amare.
Bialash za ka same mu Alfijir Herbal Medicine Center, Maidila, unguwar Fulani, namba 38 Inuwa Plaza, titin Dan Maliki.
Ko kantin Dan Gora, lamba 13, kasuwar Kurmi Yan Sosu. Ko ka garzaya gurin Alhaji Hassan Kutubiya Makera, shi ma a kasuwar Kurmi. Kuma Alhaji Bashir Mai Jimuna da ke lamba 79B, shi ma a kasuwar Kurmi.
Ko kuma Alhaji Aminu Pilot Brigade Gama, Alhaji Labbo Street, Yar Katanga.
Ko ofishin Alhaji Buhari Sani Isa BIS da ke Gwammaja. Ko gyaɗe-gyaɗe wajen Dr. Muhammad Kamis Kibiya mai gaskiyar lamari. Ko shagon Alhaji Alkasim Gali mai turare, unguwar Dabai Gwani Dan Zaira Street.
Ko kuma a sami ma'anar waya kamar haka: 08029041400. Sai kun zo. Sai kun zo.
Kamfani mai inganci na man gashi ya fito, amare yan mata ku neme shi da hanzari.
Ga wata sanarwa ta musamman. Ƙungiyar 'yan fansho ta jihar Kano na kira ga 'yan fansho, musamman waɗanda ba su samu kuɗin fanshonsu ba na wannan watan, da cewa su ƙara haƙuri, musamman a irin wannan lokaci da mutane suke buƙatar abin masarufi domin gudanar da hidindimin sallah. Hakan kuwa ya faru ne sakamakon tangarɗar na'ura da aka samu a wasu bankuna. Bisa haka hukumar fansho ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Alhaji Habu Muhammad Fage ta dukufa wajen ganin an shawo kan wannan matsala tare da warware ta nan ba da jimawa ba. Haka zalika ita ma hukumar na ƙara haƙurƙurtar da 'yan fansho tare da ba su tabbacin cewa duk wanda wannan matsala ta shafa za su samu kuɗaɗensu nan ba da jimawa ba. Sanarwa daga Shu'aibu Musa, mataimakin shugaban ƙungiyar fansho ta jihar Kano.
To madalla, mai saurare kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. Idan kuwa shirin na Taska ya ƙetara zuwa makwabciyar jihar Kano Jigawa, rundunar 'yan sandan jihar ce ta ce bukukuwan sallah ƙarama na bana da za a ƙarƙare a wannan rana na tafiya abin san barka, bisa yadda gamayyar hukumomin tsaro a jihar bisa jagorancin kwamishinan 'yan sandan jihar ta Jigawa CP Abdullahi ke gudanar da aikinsu cikin limana. A tattaunawar Taska da kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Jigawa, SP Shisu Lawan Adam, ya bayyana cewa tuni haye-hayen ƙaramar sallah yakan kama a masarautun Dutse da Kazaure da Haɗeja da Gumel da kuma masarautar Ringim.
Kamar yadda yake bisa al'ada, bukukuwan ƙaramar sallah a faɗin jihar Jigawa ya kan kama ne ba tare da wani tasgaro ko matsala ba. An gabatar da sallah kamar yadda yake ta sallar Idi, kuma daga bisani aka yi hawa na doki bisa al'ada inda aka saba dukkanin masarautun jihar Jigawa da suke guda biyar da suke a Ringim, Dutse, Kazaure da Hadeja da kuma masarautar Gumel. Kuma an ci gaba da bukukuwa na ƙaramar sallah kamar yadda yake a jiya an kai irin wannan makamanciya, sarakunan mu sun kai ga masu mulki, an kuma yi gaishe-gaishe na sallah. Sannan yau ma kuma akwai masarautun da suke gabatar da hawa na zagari. To dai a faɗin jihar Jigawa ana yin ci gaba da bukukuwan ƙaramar sallah cikin kwanciyar hankali ba tare da wani tashin hankali ko kuma wani tasgaro. Sannan kuma al'umma su fito cikin ɗa'a, sun nuna karamci, ana bukukuwa ba tare da samun wata damuwa ba. Sannan kuma jami'an tsaro suna nan suna ci gaba da ayyukansu kamar yadda yake a lunguna da saƙo na faɗin jihar Jigawa, wanda za a ta ganin su ba iyakacin 'yan sanda ba ne, dukkanin jami'an tsaro na faɗin jihar Jigawa an haɗu akan matsaya guda, kuma sannan ana gabatar da ayyuka tare kamar yadda yake.
To daga jihar ta Jigawa kuma bari shirin na Taska kai tsaye leƙa birnin Zazzau, inda rahotanni ke bayyana yadda al'ummar musulmi ke cike da murna Kan yadda ake gudanar da bukukuwan sallar ƙaramar cikin kwanciyar hankali da lumana. Ga dai rahoton wakilin Taska da ke jihar ta Kaduna, Hassan Umar Gwammaja.
Da yake zantawa da Taskar Labarai, Ɗan Buram Zazzau Alhaji Sani Mahmud Sha ya taya al'ummar musulmai murna ne.
To dukkan musulmi wanda Allah ya nuna mishi wannan rana, ya azumin watan Ramadan wata guda, kuma Allah ya nuna mishi 1 ga watan Shawwal wanda ake kira ranar sallah, yana kuma cike da annashuwa da farin ciki. Wasu an fara azumin ba kare da su ba, wasu sam labarin watan ma ba su sani ba, Allah ya ɗauki ransu. To musulmi ya waye gari yau ya gan shi yau Allah ya nuna mishi yayi azumin cikakke, kuma gashi ana sallah da shi, to ba abin da zai ma Allah sai godiya. Muna ma Allah godiya, muna neman gafaransa, muna neman ɗaukakansa da arzikinsa da wannan ƙasar lardin Zazzau da wannan jiha namu mai albarka, jihar Kaduna, da ƙasar mu Najeriya gaba.
Kazalika Taskar Labarai ta tattauna da wasu da suka samu halartar sallar Idin.
Sunana Nusai Bashir Isa. Mun gudanar da sallar Idi.
Yaya kika ga yanayin sallar ba?
Wallahi sallah alhamdulillah mun ta cikin farin ciki da walwala, alhamdulillah.
To gashi na ga an yi kwalliya a can a can, yanzu daga nan ina za a je kuma?
Za mu dan zazzagaya zara na yan uwa, sannan kuma sai mu tafi gida.
Abubakar, alhamdulillah, ina murna da sallah.
Sunana Muhammad Kabir Abubakar. Allah sallah alhamdulillah, mun yi sallah lafiya cikin koshin lafiya.
Sunana Ibrahim Abubakar. A wannan sallah alhamdulillah muna godiya, muna ma Allah godiya, Allah ya ƙara maimaita mana na baɗin baɗin baɗaɗa.
Ita dai sallar Idin ta samu halartar sakataren gwamnatin jihar Kaduna Dr. Abdulkadir Ma'azu Yari da mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli da 'yan majalisar sarki da hakimai da sauran 'ya'yan masarautar Zazzau da dama. An gudanar da sallar Idin cikin kwanciyar hankali da lumana. Hassan Umar Gwammaja a Taskar Labarai daga
To Malam Hassan, sannu da ƙoƙari, Allah kuma ya maimaita mana. Idan kuwa shirin na Taska kai tsaye ya leƙa rundunar 'yan sandan jihar Kogi, rahotanni ne ke bayyana yadda kwamishinan 'yan sandan jihar ta Kogi ya shawarci sanata mai wakiltar mazaɓar Kogi ta Tsakiya ta fasa ziyarar da ta shirya kaiwa yankin Okene domin gudun haifar da matsalar tsaro a faɗin jihar ta Kogi. Da yake yi wa majiyar Taska ƙarin haske, kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Kogi SP Williams ya bayyana cewa tuni bayanan sirri suka tseguntawa rundunar yiwuwar samun tashe-tashen hankula a jihar ta Kogi sakamakon zuwan Sanata Natashan, inda ya ce sun shawarce ta ta ƙauracewa ziyarar ko a zauna lafiya. Tuni dai SP Williams ya ce rundunar ta sha alwashin ɗaukar matakin kame duk wani wanda ya zaɓi tayar da hankalin al'ummar jihar ta Kogi. Cikin rahotonmu na rayuwar dabbobi da tsuntsaye da kuma ƙwari, wakiliyar Taska Jamila Idris Sheshe ta shirya tsaf inda za ta kawo mana ɗabi'ar mage.
Mage, wanda wasu ke wa laƙabi da kuliya, na ɗaya daga cikin dabbobi makusanta ga al'umma, al'amarin da kan sa tsananin ƙauna tsakaninsu da mutane da ta kai har takan kai su kwanta su shari barci a kan gadon mutane tamkar 'ya'yansu, baya ga cin abinci irin na mutane. Wani abin sha'awa ga rayuwar mage shine yadda take da tsafta da kuma saurin sabo, baya da riƙe alƙawari da kuma ɗabi'ar kunya, domin ba ta haihuwa a fili. Mage tana killace ba hayarta. Ana amfani da mage wajen bincike. Bisa hakan ce ta sa Taska ta tuntuɓi masanin rayuwar dabbobi da tsuntsaye da ƙwari, Dr. Ahmad Ismaila Kalas, domin jin yadda rayuwar mage take.
Mage tana daga cikin dabbobi na ita ma ɗaukan ciki take ta haihu. Tana da ƙafafuwa ƙwaya huɗu da idanuwa guda biyu, tana da kunne guda biyu, tana da hanci ƙwaya biyu, sannan tana da gashin baki. Gashin bakin mage aka ce da kai ka irga, za ka same shi daga ƙwaya 1 ne zuwa ƙwaya 24. Sannan mage tana da yatsu ƙwaya biyar, wata ana samunta da yatsu ƙwaya shida. Sannan tana da farata akan kowane yatsu nata. Sannan tana da wata safa wadda take mai da wannan yatsun nata ko kuma faratanta su koma ciki. Wannan ba ta fito da su sai idan ta tashi yin farauta ko kuma idan za a yi faɗa ko kuma kare kai daga wani abokin gaba ko kuma wani abu wanda ya kawo mata hari. Ita mage kenan. Sannan mage da kake kallo mai haihuwa ce. Daga lokacin da ta samu ciki zuwa lokacin da za ta haihu, tana ɗaukan adadin kwanaki ɗaiɗaiɗaiɗai, cikinta yana kai tsawon wata 3 a jikinta. Sannan kuma mafi akasarin ƙarfi ƙarancin abin da mage take haifa shine yaya ƙwaya biyu zuwa uku, amma tana haifa yaya da kan ƙwaya bakwai har zuwa ƙwaya tara.
Sannan kuma mage tana amfani da bakinta ne wajen cin abinci, kuma tana amfani da harshenta wajen shan ruwa. Sannan mage za a ga ɗabi'arta tana da tsafta, yadda ko yaya ta ga wani abu na ƙura jikinta, tana amfani da harshenta wajen tsaftace jikinta. Sannan amfanin da mage ake yi da ita a cikin al'umma, tana yin amfani wajen kawo tsaro ga sauran ƙananan ƙwarurruka wanda suke da cutarwa wajen idan al'umma sun yi ajiye-ajiye na kayayyakinsu.
Jamila Idris Sheshe a Taskar Labarai.
To Hajiya, sannu da ƙoƙari, dama kuma akan ce halitta aya. Kafin makarkare shirin, wata baiwar Allah ce gurguwa ta shigo ɗakin Taska da neman tallafin ku bayan Allah kan a yi wa Allah da ma'aiki a tallafa mata da keke wanda za ta samu ta ringa ɗan zirga-zirga a kai, wanda ta ce shekaru sun cin mata kuma ga shi da rarrafe take tafiya duk zafin rana, inda take neman tallafin ku bayan Allah a kawo mata ɗauki. Masu tallafawa, Allah ya saka da mafificin alkhairi, wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahiri ne tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da shagulgulan sallah lafiya.